Shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Bayan haka 'yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa a wannan tasha tamu mai albarka ta Da'awatul Haq. Kamar yadda muka saba, ga wanda bai taɓa kallon mu ba sai a yau, yana da kyau ya koma ya danna subscribe da ƙararrawa domin samun bidiyon mu kai tsaye a duk lokacin da muka ɗora ba tare da wata matsala ba. Sannan kuma muna sake sanar da ku tashar mu ita ma sabuwa ta Duniyar Mu a Yau, ita ma za a iya koma a danna subscribe da ƙararrawa domin samun bidiyon mu kai tsaye duk lokacin da muka ɗora ba tare da wata matsala ba. Wannan shine zama na huɗu a cikin tattaunawa da muke gayyato malamai, wanda muke gayyato su mu ba su maudu'i su yi mana magana akan abin da ya shafi wani maudu'i muhimmi wanda ya shafi addini da rayuwa. Zan gabatar da Malam Abubakar Shafi'u, zai yi wa masu sauraro sallama.
Masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. To muna masa fatan alkhairi da kuma barka da zuwa wannan tasha tamu mai albarka. Kamar yadda muka saba, akwai sanarwa ta cewa karatuttukan mu muna ɗora su ɓangaren abin da ya shafi YouTube, a WhatsApp da ɓangaren Facebook, Instagram, Telegram, duk muna ɗora da TikTok. Idan an bibiye mu za a samu karatukan mu kai tsaye insha Allah. Ba tare da bata lokaci ba, Malam Abubakar Shafi'u shi ma yana daga cikin members ɗinmu na Da'awatul Haq. Kamar yadda nake sanar da ku, wannan ƙungiya ta Da'awatul Haq tana da manyan mutane, tana da ɗumbin mutane. Za mu ringa zaƙulo su ɗaya bayan ɗaya muna gayyato su wannan fili namu mai albarka, wanda wannan ƙungiya ta tattara bayan Allah masu son addini, masu so su gabatar da abin da ya shafi ɓangaren abin da ya shafi addini. Shi ma Malam Abubakar Shafi'u yana daga cikin masu ƙoƙari wajen yaɗa addini, kullum ana gwagwarmaya da shi. Ma'ana dare da rana, safe da yamma, kowane lokaci ana tafiya da shi wajen yaɗa addini, kuma yana ba da gudunmawa wajen yaɗa wannan addini. Muna masa addu'a Allah maɗaukin sarki Allah ya ƙarfafa gwiwarsa akan wannan aikin alkhairi da yake yi, kuma Allah maɗaukin sarki ya saka masa da alkhairi. Muna godiya da wannan kawo mana ziyara wannan fili namu. Kamar yadda muka yi magana, zai gabatar mana da maudu'i akan illolin jahilci. Illolin jahilci. To insha Allah ba tare da ɓata lokaci ba zan miƙa abin magana zuwa gare shi domin ya tattauna mana wannan maudu'i. Assalamu alaikum.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Amma ba'd, zan sake yin sallama a karo na biyu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Allahumma la ta'khuzni bima yaqulun waj'al li khairan mimma yazunnun waghfir li ma la ya'lamun. Dan uwa, ko in ce babban malamin mu, Malam Mustapha, ya gabatar da ni a taƙaice, kuma a cikin gabatarwar tasa zan ɗan yi gyara. Ba kuma wani gyara zan yi ba, shine ya ce malami, kuma har yanzu mu ɗaliban ilimi ne, muna koya daga malamanmu, sannan kuma ma muna ɗan ba da gudunmawarmu daga abin da Allah ya sanar da mu. A bayan haka ya ce zan gabatar da maudu'i akan illolin jahilci. Lalle wannan maudu'i maudu'i ne abin girmamawa, abin duba da tsanaki sabida muhimmancinsa da kuma girmansa ga al'ummar wannan lokaci. Idan aka ce jahilci, jahilci baya buƙatar wani ta'arifi mai yawa sabida abu ne sananne wanda al'umma kowa ya sani. Idan aka ce jahili shine wanda ya jahilci al'amarin Ubangijinsa mahalicci wanda ya halicce shi, da kuma fannoni na shari'a, da kuma fannoni na fiƙihu da ibadat da sauran mu'amalat na rayuwa, da kuma ita kanta ma zamantakewar baki ɗaya a dunƙule.
Na'am, wato in ban katse ka ba, shi jahilci shine rashin sanin abin da ya kamata ka sani kenan. Duk abin da ya ɓuya daga gare ka, to wannan shine ya ka jahilce shi kenan ko?
Duk abin da ya ɓuya daga gare ka, kamar yadda malam ya faɗa, ka jahilce shi. Tabbas wannan abu ne wanda yake sananne ga al'umma. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala Yana gaya mana cewa a cikin Alƙur'aninsa, ta'arifuni qabla an ta'buduni fa kaifa ta'buduni fa in lam ta'rifuni.
Cikin hadisi kudusi kenan ko?
Yawwa, na'am, hadisi kursi, afwan.
Na'am.
Na ce aya. To kaga kenan wannan wani abu ne wanda idan har baka san Ubangijinka ba, idan kuma har baka yi ilimin sanin Ubangijinka ba, so lalle a cikin wannan rayuwa za ka kawai fadan faka ma kake, ma'ana kana yin kawai kai kawo ne na shirme da har ma gagiya.
To.
Haka ne? To idan kuma har ka tsaya kai ilimi, za ka kai kanka a cikin al'umma ma mutane suna son ka, mutane suna ji da kai.
Wato ilimi haske ne kenan.
Wato ilimi, al-ilmu nurun. To shi ilimi Na'am.
Wal jahlu zulm.
To shi kaga ilimi a taƙaice kaga zaka iya cewa wani haske ne wanda yake fitar da kai daga cikin dufai, kake fitar da kanka daga cikin jahilci, sannan kai ƙoƙari kuma ka fitar da bayan Allah waɗanda suke cikin jahilci domin ka wayar da su.
Na'am.
To kaga kenan malam, idan muka ce jahilci baya buƙatar a ce wai sai an ta bayanin jahilci, kowa ya san shi a bayyane. Kuma duk mutumin da zaka kalle shi a yau a wannan rayuwa, ka gan shi yana cikin wani yanayi na jahilci, to sai ka ji wani tausayi a cikin zuciyarka.
Gaskiya ne.
Saboda me? Za ka ga wannan kai ba gashi ka san abu, kuma kai gashi kana ƙoƙari kana kamanta, amma wani me yasa baya yi? To wannan jahilcin da ya shiga, sai ka ji kai kanka wani tausayinsa yana shiga cikin al'amari.
Shi wannan bawan Allah kenan.
Shi wannan bawan Allah wanda ya jahilci abu, wannan shi ake kira da a turanci illiteracy.
Na'am.
Kuma ko da misali idan muka koma ɓangaren boko, akwai wanda za ga misali yana da ilimi, duk takardar da aka kawo masa ya santa, kuma duk wata doka da za a kafe akan hanya ko kuma a gindaya a wani wuri yana karantawa ya san me. Amma wanda shi kuma ba malam, wanda shi kuma bai sani ba, ma'ana za a iya cewa kowa ka a ƙara ganin kowa a wurin nan gashi a rubuce.
Wato jahalul murakkab kenan.
Na'am, masha Allah. To wanda duk irin wannan ya same shi bai san abin da aka rubuta ba, za a iya cewa to a kashe mutane duk wanda aka gani a wurin nan, shi kuma gashi an rubuta, ya jahilci wannan abin da bai sani ba saboda bai je karatu ba. To kaga kenan idan muka koma kan shi kansa jahilci a bokwance, za mu iya cewa duk wanda ya jahilci abin da bai sani ba, to lalle yana cikin wani duhu duhun wanda shi kansa bai san ma ina ya dosa ba.
To. Saboda jahilci kenan.
Malam, Saboda jahilci. Malam, idan muka koma har ibadar Allah, jahili yana cikin wani irin yanayi, kamar yadda nake faɗe, yana cikin wani irin yanayi wanda kai kanka ba za ka iya cewa ga yadda za ka fitar da shi ba matuƙar bai ji yayi karatu ba. Saboda za ka ga kama daga tsarkinsa malam ba kyau, tsarkinsa ba kyau, sallarsa ba kyau, mene komai nashi za ka gani cikin fagan fagama yake kawai, baya tsayawa yayi su yadda Allah Ubangiji subhanahu wataala ya faɗa.
Kamar yanda mai Akhdari yake cewa awwal ma yajibu ala tasihhu imani.
Al-mukallaf. Tasihu imani.
Summa me bayan wannan kuma sai kuma ma'rifatu
Na'am, to kaga idan har baka san waɗannan abubuwan ba, to kaga kenan lalle kana cikin wani ɗimuwa, kana cikin wani yanayi wanda mu kanmu ba mu san ma wani irin a yanayi za mu saka ka ba. Domin Allah subhanahu wataala da ya bambanta tsakanin dabba da kuma mutum, ai abu guda biyu ne. Menene? Hankali da kuma ilimi. Kai ni a nawa sanin ma, ni a nawa tunanin ma, a nawa ganin ma, zan iya cewa malam, zan iya cewa ni ilimi ma shine jagora gaba da bayan hankali. Saboda me? Ai idan kana da hankali, Shine hankalin malam.
Wato ilimin shine hankalin.
Allah saka da hankali matan, wato ilimin nan shine hankalin. Duk wanda zaka gan shi yana da ilimi kuma yana da hankali, to malam zaka ga kai kanka idan ka gani zaka cutar nutsuwa tana kama.
Shi yasa Allah ya ce qad ja'akum minallahi nurun wa kitabun.
Nurun Kitabun bi ka gani? To wanda duk ya samu irin wannan, za ka ga kai kanka kana ƙara samun imani idan ka kalle shi, saboda me? Za ka gan shi a nitse, za ka gan shi da duk sanin wasu ma'arifat da Allah ya ta'ala ya tabbata ya kawo ya ba mu su. Saboda me? Allah yana cewa yarfa'u Allahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. To shi fa wanda yake jahili malam, wanda yake jahili, wanda yake jahili malam bai da daraja a wurin Allah irin wanda masu ilimi suke da shi.
Na'am. Na'am.
Domin Allah subhanahu wataala yana gaya mana, manzo sallallahu alaihi wasallam yana ce mana su masu ilimi su ne magada annaba. To ta ya za a ce mutum Na'am.
Wato al'ulama warasatul anbiya.
To kaga kenan idan har ka baka da ilimi, sannan baka san ina ka dosa ba, to wannan fa abin da manzo sallallahu alaihi wasallam yake kamanta masu ilimi da su, kai fa baka ciki. To wai da Allah malam, ga wata aya da zan maka tambaya.
Na'am.
Qul hal yastawi allazina ya'lamuna wal ladzina la ya'lamun. To kaga kenan wanda duk yake a cikin Allah da kansa yi wannan tambayar, ya ce ka ce musu wanda yake da ilimi da wanda bai da ilimi, shin zaka kwatanta su?
Na'am. Wato Allah da kansa yayi wannan tambayar.
Ba zai la yastawi, ba zai yiwu ba. Saboda haka ni a shawarci zan iya cewa duk wanda ya jahilci abu komai kankantarsa a rayuwa, to ko da boko ne ko da addini, kar a same ka kaya zama rago, baka bibiyar abin da baka bibiyar yadda zaka san wannan abu. Malam, kama daga zamantakewa. Idan muka dawo kan zamantakewa ta jahili wanda bai da ilimi kwata-kwata, bai ma san ina dosawa. Malam, zaka gan shi da saurin fushi.
To.
Ko ya kai masa abu Ba control.
Ba control.
Saurin fushi, ko ya kai masa abu yanzu na zai maka jahilci.
Inda da ilimi manzo Allah ya ce la ta gadab ko?
La ta gadab, saboda me?
To me ake nufi da la ta gadab?
Akwai Yawwa, kar kai fushi, kar kai fushi, ka control.
Kar kai fushin kwata-kwata?
Ai shi innama shadidu yamliku nafsahu inda al-ghadab.
Na'am.
Kaga waɗannan laysa
Laysa shadidu bi sur'a. Innama shadidu allazi yamliku nafsahu inda al-ghadab.
inda al-ghadab.
Na'am.
To kaga kenan idan har mutum shi zai fassara ma wancan hadisi.
Wato wannan hadisin shi zai fassara ma Kaga illar jahilci kenan.
Na'am.
An ce wannan rashin sani uku ne, ƙaramin sani ko uku ne ake cewa ko?
Uku kenan, mai ƙaramin sani.
Misali, mutum ya san hadisi guda ɗaya sai ya dogara da shi ya targima da mutane. Bai san wancan ba, kaga wannan hadisin ya fassara ma wancan kenan.
Ya fassara wancan. Kuma bacin ya fassara laysa innama shadidu yamliku nafsahu inda al-ghadab.
Eh, an ce la ta gadab sai aka ce me laysa shadidu bi sur'a. Allazi yamliku nafsahu inda. Na'am.
To kaga kenan idan mai ilimi ne, a yayin da aka yi masa abu sai ya tuno hadisan manzo sallallahu alaihi wasallam, ya tuno ayoyin Allah maɗaukaki, ya harhaɗa, sai ya ji ya samu wani linzami wanda zai riƙe zuciyarsa, wanda idan wani ya masa wani abu, malam, zai iya control ɗin kansa, zai san cewa me yake yi.
Ya haɗa. To. Na'am.
Amma wanda ba bai sani ba malam, baya cikin wannan, baya cikin wannan, baya control.
Ba control. Ba control gaskiya. To ashe kaga ce kenan abin da kake nufi a nan, wato ilimi shine kamar wani me za a ce linzami ko abin da zai control ɗin mutum zuwa ga daidaita rayuwarsa ma gaba ɗaya.
a rayuwa Zahiri.
Komai zai nuna masa ga abin da ya kamata a ilmanci.
Wannan a ilmance.
Tunda musulunci ya zo mana da abin da ya shafi ɓangaren addini wal mu'amala ko ɓangaren akhlaq da sauransu.
Akhlaq da sauransu.
Ba wai kawai addini ake wannan
Ba kawai ai shi addini ma malam.
Na'am.
Ai addini ai mu'amala ce.
Na'am. Addinin mu'amala.
Addinin mu'amala, ai shi gaba ɗaya addini ma mu'amala ce. Yanzu duk wanda ka same shi misali yake da addini kuma yake da ilimi, zaka samu mu'amalarsa ta bambanta ƙwarai gaya sama da wanda shi kuma bai da ma ilimin.
To.
Sosai wannan zaka same shi. Zaka same shi. Sannan kuma akwai illar jahilci daga cikinsu shine akwai girman kai.
Na'am, to mun fara shiga kenan abubuwan da ya shafi shi illolin wannan jahilci, abin da zai janyo mutum.
Shi illolin jahilci, Abin da zai janyo mutum.
Wato akwai girman kai.
Malam, akwai girman kai. Tabbas girman kai yana ɗaya daga cikin jahilci, saboda me? Akwai hadisin da Manzo sallallahu alaihi wasallam yake nuna mana cewa wanda yake da ƙwayar zarra a cikin zuciyarsa na girman kai.
Misƙala zarra mai kibirin kenan.
To aljanna ma wannan malam, la ilaha illallah, la ilaha illallah.
La yadkhulul janna.
Ba zai shiga aljanna ba, girman kai ɗigo. To shine za ka ga a wannan zamanin da muke ciki.
Wato ko zai shiga sai ya sha wahala.
Sai ya sha wahala, sai zai shiga. To ai ni ba zan ce ba zai shiga, sai wasu sallallahu alaihi wasallam ya ce ba zai shiga ba. Ni kuma nan ba shi aljanna? A ya bai sama. Sai dai akwai sai dai in akwai imani, in akwai imani zai samu wannan rabautar na imani.
Tunda ai abin da ake nufi Eh, yawwa.
Amma kafin ya samu rabautar fa malam zai ci wahala.
Zai ci wahala.
Zai ci wahala.
Na'am.
To kaga shi irin shi wanda yake jahili lalle a irin wannan gabar za ka same shi da irin waɗannan abubuwa wanda suke keɓanta da wanda suka bambanta da mai ilimi. Kamar yadda na faɗa yanzu, girman kan.
Na'am, girman kai.
Shi yasa za ka samu mutum da ƙaton rawanin shi da malum malin ɗin shi da waye da sauransu, ya baza malum malin yana wai shi na koyar da abu. Amma idan ka zo ka ce masa ga gyara, su ga gyara daga cikin abubuwan da yake faɗa, sai ya ce ai kai tun kafin a haifi iyayenka ma mu muka san shi.
Ba zai abin nan. Wato ƙarƙashin wannan Subhanallah. Ƙarƙashin wannan magana taka, ashe abin da yake hana wasu, musamman wani zai ga ya girma ko ya zama matashi, ashe girman kai shi zai hana shi ya je nemi ilimin kenan.
Zahiri girman kai shi zai hana shi je.
Balantana ma ya fahimci kuskurensa.
Kuma bacin ya a'a misali ko da ma ya nemi ilimin, ai idan yana jin girman kai, idan yana jin girman kai to zai koma aikata aiki irin na jahilai.
Wato ko da ilimin in kana girman kai da ka zama jahili kenan, baka aiki da ilimi.
To ai baka aiki da ilimin.
Na'am.
Baka aiki da ilimi.
Rashin aiki da ilimi shi ma ya shiga jahili kenan.
Rashin aiki da ilimi malam ya shiga shi ma cikin jahilci.
Na'am.
Illiteracy.
Na'am.
Daga cikin illar girman kai, illar girman kai zai haddasa maka rashin gaskiya. Malam, illar girman kai fa ta wuce duk yadda kake tunani. Ta wuce duk yadda mai tunani yake tunani. Saboda me? Zai zama mara gaskiya.
Na'am.
Domin shi yana ganin kamar Allah da ake faɗa cewa yana fa ganin mutum, shi zai ga ai kamar ɗakin nan ai ya rufe.
Ya rufe, ai baya ganin Allah, Allah baya ganin sa, saboda me? Baya gani mutane suna ganin sa. Saboda me? Ya fi jin kunyar mutane sama da kunyar Allah subhanahu wataala.
Allah. Yastakhfuna minan nasi.
Wala yastakbiruna wa huwa wa bima la ya'lamu.
Min Allah. Wa ma yusbaituna.
To kaga lalle malam, illar jahilcin nan ba idan na fara, idan zan zaƙulo ta filla filla sai mu kwana a wurin nan.
Gaskiya ne, saboda maudu'i ne mai faɗi.
Maudu'i ne mai faɗi. Sannan kuma daga cikin illar jahilci ta gaba shine ƙarya.
Mm. To.
Zaka samu wanda yake bai da ilimi, jahili, malam, zaka same shi da ƙarya.
Mm. Saboda bai san illarta ba.
Saboda bai san illarta ba.
To.
Kuma zaka ji na kawo wasu maganganunsa, dan maganganunsa za a ce sai ya jingina wa manzo sallallahu alaihi wasallama, tattare da cewa manzo sallallahu alaihi wasallama kuma ya ginda sharadi cewa man kazaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar.
Mm. Subhanallah.
To malam, illar jahilcin nan.
To me wannan hadisin yake nufi?
Yawwa, na ji da kana da ni.
Na'am.
Man kazaba alayya muta'ammidan, manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce wanda ya min ƙarya muta'ammidan, da gangan, da gangan.
Mm.
Ma'ana shi jahili ai ba zai tunanin cewa ai abin da ya faɗa ma ai saba manzo sallallahu alaihi wasallama ba ne. Kaga kenan yana sane ya ce ai manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce kaza, alhalin bai ce kaza ba.
Wato tashri'i kenan, shar'anta wani abu, a ce manzo Allah ya ce kaza a musulunci.
Eh, shar'anta wani abu, shar'anta wani abu. Bal yatabawwa maq'adahu minan nar. Shi ya nemi wurin zaman sa ma a cikin wuta. La ilaha illallah.
Subhanallah.
La ilaha illallah. A ce ka nemi wurin zaman ka a gidan wuta. Shin kai eh, da kanka.
Da kanka.
Shin kai kana ji kana gani? Za ka aikata abin da baka san shi ba kuma ka jingina manzo sallallahu alaihi wasallama ka ce ya ce. To lalle jahilai ko kuma wanda ba ma neman ilimi, ko kuma wanda muke neman ilimi, to mu ƙara dagewa.
Mm.
Domin akwai abubuwa da yawa a kanmu wanda suke tattare da mu, idan har ba mu yi hankali da su ba za su tilla mu zuwa ga halaka.
Mm. Mm. To kaga ashe kamar yadda mun sha yin magana akan masu dogara da Qur'ani zalla, kaga wannan shi ma jahilci ne saboda ayoyi, akwai ayoyin da suke hadisai su suke fassara su.
Na'am, na'am. Jahilci ne. Sosai ma kuwa.
Akwai tafsirul Qur'an bil Qur'an ko tafsirul Qur'an bil hadis, tafsirul Qur'an bis sahaba ko aqwali sahaba.
Na'am. Bil hadis. Bisa ba, na'am. Na'am.
Wannan ka'idojin ba su san su ba.
Ba san su ba.
Balantana ma a ce sun yi aiki da su.
Balantana su ce kuma za su yi aiki da su.
Na'am.
To kaga lalle idan ka ce zaka jibanta da ɓangare guda ɗaya. Ai shi sa Ibn al-Qayyim yake faɗa cewa in a lokacin da sahabbai suna tare da Manzon sallallahu alaihi wasallama suna neman Alqur'ani daga gare shi, ai ba gaba ɗayan su ba ne suka samu haddace Alqur'ani.
Mm. Na'am. Mm.
Zaka samu wanda suka haddace Qur'ani a cikin sahabban Manzon sallallahu alaihi wasallama tsirari ne, ba su da yawa.
Mm.
Saboda me? Sun san cewa shi yanayin yadda ake gane yadda mutum yake iya haddace Alqur'ani shine ya san fassararsa, ya san ma'anarsa, ya san fassararsa, ya san ma'anarsa, bayan duk ya san wasu abubuwa da suke tattare da wannan ayar kaɗai da ya sani, to sai fa ya aiki da ita sannan ya tabbata ma ya haddace.
Na'am, ba irin hadda mu bar ta yanzu kenan. Wato in ya haddace ta sai ya san hukunce-hukuncen cikin da ma'anar sura da abin da ya kamata a aiki da ita.
Na'am. Zai ya san hukunce hukuncen cikin ta da ma'amanta. Tabbas. To kuma shi kuma bacin ma a'a bacin duk ya san din sai ya aikata akan kansa.
Tukunna zai shiga ta gaba. To a aikace ba ma wai ya san abin da sai ya zo ya aiki da ita.
Sai ya aiki da shi. Idan bai aiki da shi ba tabbas to wannan ba zai wuce ba sai ya samu gurbin da ya aiki da ita.
Mal ilmu kenan illa al'amal bi.
Na'am, la shakka.
Na'am.
To kaga wanda yake jahili ko mara ilimi ko wanda baya neman ilimi, kaga ba za ka same shi da sanin waɗannan abubuwan ba.
Mm.
Shi kawai zai je ya haddace Qur'ani ne kawai kai tsaye
Mm.
ba tare da ya san. Yasa nake kalubalantar masu zuwa su karatun Qur'ani kaɗai.
Kamar sal himari.
Kamar sal himari amil asfara.
To.
Ka je ka karanta Alqur'ani kaɗai ba tare da ka tafi ka san wasu zanguna na cikinsa waɗanda suke bayanin me abin da kake karanta nan menene yake. Shi yasa malamai zaka je a ƙarshen karatukan suna addu'a. Allahumma la taj'al Qur'ana hujjatan lana.
Mm. Mm.
Allahumma ij'al Qur'ana hujjatan, Allahumma ij'al Qur'ana hujjatan lana la alaina.
Hujjata lana. La hujjata. Eh. Na'am.
Saboda me? Idan ka karanta Alqur'ani kaɗai ba tare da ka je ka san ma'anarsa ba, ka san me yake nufi. Malam, Qur'anin nan fa an zo ga alkiyama zai iya hujja kuma a kanka.
Mm.
Saboda me? Ka san shi, ka san matanin, amma baka san ka san shi.
Na'am. Shi baƙin da ake karantawa kenan. Wala Allah wata aya tana cewa kar kai ƙarya, baka san me take cewa ba.
Kar kai ƙarya kuma kullum kana karanta.
Kar kai zina, baka san me kake cewa ba.
Ka gani?
Kada ka sha giya, baka san me take cewa ba.
To kuma gashi kai duk tana kanka, amma kuma kai baka san ma me take nufi ba.
Kada ka yi ha'inci. To. Subhanallah.
To kaga wannan wani ƙalubale ne ga wanda yake jahili.
Mm.
Wato daga cikin illolin jahilcin, kamar yadda ka gaya mana, shine jahiltar wasu hukunce-hukunce ma kenan na addini saboda jahilci.
Na'am. Jahiltar wasu hukunce-hukunce na addini Saboda jahilci.
To.
Ai malam, daga cikin illolin jahilci ba suna da yawa. Abin da ya shafi illolin jahilci, daga ciki akwai mutum ma ya ƙi yadda da tashin alkiyama.
To.
Eh, zai yiwu tabbas ka ga mutum wanda ke jahili, shi yana ana gaya masa alkiyama ne.
Eh. To ai wannan ɗabi'a ce ta kafirai, tunda Allah ya ce za'amal lazina kafaru ko?
Kawai jinta yake yi. Allah ya ba qul bala wa rabbi latub'asunna summa latunabba'unna bima amiltum.
Eh. Na'am.
Allah zai ba su labarin abin da suka aikata. To amma me wannan jahilcin shine zai rinjaye su, shine zai linzamun su, su ga a wai ana ce mana alkiyama, alkiyama na kuma ta ki zuwa, kai anya gaskiya ce kuwa, ai me komai ba komai ba. Shine zaka ji wasu suna cewa bari su bauta wa Allah, bari su saba wa Allah, Allah ya gafur rahim ne. Ai ka jahilci Ubangiji.
To wato jahilci ne kenan.
Ai ba jahilci ne, bacin kuma ya ce maka shi gafur rahim ne, kuma ai shadidul iqabi ne, kuma sari'ul hisabi ne.
Ka ce Allah gafur. Na'am. To. Na'am.
Malam, shi sa manzo sallallahu alaihi wasallam yake ta Allah, qul rabbi zidni ilman, Allahumma inni as'aluka ilman nafi'an wa rizqan tayyiban wa amalan mutaqabbala.
To. To.
To shi sa shi ilimi ma ba ma ka je ka nemi ilimin ba kawai ka kore kanka jahilci. A'a, sai ka nemi ilimin, kuma sannan ka nemi Allah ya sa wannan ilimin naka ya amfane ka.
Kai ya amfani ka kai aiki da shi.
Ya amfane ka, ya aiki da shi akan kanka.
Na'am.
Amma matsawar zaka kuma nemi ilimin kuma ba tare da kana ƙoƙarin saka shi a cikin mu'amalarka ta rayuwa ba, to lalle za ka ga wannan ilimin ya zama kai mara amfani a tattare da kai.
To.
Za ka samu ma cewa ai abin da jahili yake yi ma za a iya masa uzuri sama da kai.
In dai har yana neman ilimi kenan.
Sosai ma kuwa.
To.
Sosai ma kuwa.
To me za a duba da cewa akwai hadisi da ya zo na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa a duniya mal'unu mal'unun ma fiha illa zikrullahi wa ma wala wa mu'allimun wa muta'allim.
Sallallahu alaihi wasallam. Allah Muta'allim.
To kaga wannan hadisin muna buƙata a mana sharhi a kansa.
Wanda shi ma yawwa. To shi kaga wannan hadisi, kamar yadda manzo sallallahu alaihi wasallam yake faɗe, kaga ita duniya mal'una, tsinanniya ce.
Eh. Na'am. Eh. Ba ta da wani ƙiba kenan.
Ba ta da kima.
Kwata-kwata.
Fuffuken sauro ma sai ya fi ta daraja. Saboda shi halitta ce ta Allah. Ita ma halitta ce ta Allah. To amma idan har ka shigo cikinta, idan baka bi abin da Allah ya shar'anta a gare ka ba, to kai ta zama tsinanniya a gare ka. Kai ta zama haka a gare ka.
To wato duniya gaba ɗayanta.
Gaba ɗayanta duniyar. Sai dai in zaka ambaci Allah,
Zikirin Allah.
zaka yi zikirin Allah, zaka yi ambatan Allah subhanahu wataala. To ba gashi ba a cikin suratul wannan inda Allah yake cewa innal insana lafi khusr illa allazina amanu, sai wanda suka yi imani, wa amilus salihati ko wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr.
To. Duk dangin ɗan adam yana cikin asara.
Duk zangin ɗan adam yana cikin asara. Matsawar dai ba zai wasici da abin da yake na gaskiya ba, ba zai wasici da abin da yake na gaskiya ba, haka ne? Da bayan imani da Allah da aiki na gari.
Bayan imani da Allah da aiki na gari kenan ko? Eh. To.
To za ta zama masa asara a tattare da shi.
Na'am.
Saboda me? Ita wannan duniya da kake ganin ta, Allah ya sako mu ne a cikinta domin ya jaraba mu.
To.
Domin ya jaraba mu.
Wato maganar ka a nan kenan wanda ma bai san ma don me aka halicce shi ba ma kenan.
Na'am.
Kaga jahili ya jahilci ma rayuwar tasa gaba.
Dan bai san me aka halicce shi ba. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun.
To. Illa shine purpose ɗin halitta.
Haka Allah ya ce. Shine purpose ɗin halittar ɗan adam a wannan duniyar da nake jin kaina, kai ma kake jin kanka, kike jin kanki, muke jin kanmu baki.
Kaga ashe muna cikin jahilci da yawan mu kenan.
Muna muna da yawan mu wasu muna ganin kawai ai an halicce mu ne domin mu yi sharholiya, mu yi kaza, mu yi kaza.
Ba mu san ma don me aka halicce mu ba kenan.
Allah gafurur rahim ne, kamar yadda na faɗa maka baya. Wasu suna kafa hujjar cewa Allah ya gafurur rahim ne, kai komai ba komai ba, to kai komai ba komai ba. Allah shi ma ai ya gaya maka kuma ai kai komai ba komai, shi kuma zai koma a gaba. Domin yana nan me a madakata.
Gaskiya ne. Na'am.
Inna rabbaka labil mirsad. To malam, daga cikin illolin jahilci kamar yadda na faɗa shine ƙaryata alƙiyama. Wannan gabar muke akai muka tsallaka wani guri.
Na'am.
To daga cikin jahilci yana daga cikin ƙaryata alƙiyama.
To.
Alhalin alƙiyaman nan Allah ya gaya mana.
Allah ya ba mu labarin ta a cikin Alƙur'ani daga wurare kala-kala daban-daban yadda za ka kiyaye da wannan ranar. Wannan ranar take fa sama za a dawo da ita dab da kanka, taku ɗaya, taƙi ɗaya.
Saboda tsanani.
Sabida tsananin akuba da azabar zafinta. Iya shagalinka, iya aikinka, iya shagalinka. Sai dai waɗanda suke cikin kuma inuwa al'arshin, Allah ya faɗa mana su.
Wato
Mutum bakwan nan da Allah ya faɗa mana ya ce suna cikin inuwa al'arshi.
Wanda suka zo a hadisi kenan.
Wanda suka zo a hadisi.
Eh.
To kaga idan har kai kuma baka ɗaya daga cikin waɗannan waɗanda Allah wanda waɗanda Manzon sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana suna cikin inuwa al'arshi. To kaga a ranar idan har baka aikata abin da zaka samu ka shiga ciki ba, to ka jahilci wannan rana. To ga cikin illar jahilci shine shi jahili yana ƙaryata wannan ranar da abubuwan da
To wato a ƙarƙashin wannan shine kamar yadda kake magana ƙaryata ranar alkiyama shine mutum ya yi duk abin da yake so a duniya, ya zalunci wani, ya daki wani, ya cuci wani, ya waye, yana ganin kiyama nan ba komai ba, ba za a tashi ta ba.
Na'am. Ya cuci wane. Ba ai ba za ma tashi ta ba. Shi abin da ma ake kalla kenan.
Wato shine wanda za a tashe shi ya zamto muflis kenan a ranar alkiyama.
Shine wanda ake to kaga idan har ka yadda da irin wannan abin da shaiɗan yake ƙawata maka a zuciyarka, to za ka yi koman ba koman ba, kuma za ka je ka tadda koman a cikin komai.
To. To.
Sayyidina Umar lokacin da suka yi tafiya zuwa wani gari ne, in ban manta sunan garin ba, na manta dai sunan ainihin garin, suka je ana annoba.
Na'am.
Sai wani daga cikin sahabban da suke tare da shi, sai Sayyidina Umar ya ce a dawo. Sai ya ce yanzu kana khalifan musulunci za ka guje wa ƙaddarar Allah? Sai na Umar da cikin fasaha da hikima irin ta sai ya ce na yawa ba ma an ko da ba ma haka mu sai ce ai shi sai na Umar ai ba shi amsa.
Na'am. To kaga shi ya jahilci abin kenan, kaga illar jahilci kenan.
Ya ce ai na guje wa ƙaddarar Allah ne zuwa wata ƙaddarar Allah.
Na'am.
Ka fahimce ni kuwa?
Na'am, muna buƙatar shi garin da ake annoba,
Ma'ana ya ƙi shiga ya yawwa, sabida me? Shi wannan sabon ya ce ya guje wa ƙaddarar Allah, ma'ana sun zo garin da ƙaddarar Allah ne ya kawo su cikin wannan musiba, wannan annobar da ake yi.
inda ake annoba.
Sun ƙi shiga. Ya gaya masu cewa sai dan wani ce a koma, shi kuma ya ce ka guje wa ƙaddarar Allah, Allah ne fi ƙaddara sai mun zo nan wurin. Shine shi kuma sai na Umar sai ya gaya masa ya ce masa bi aidikum la tahlika wa asiru.
To kuma ai Allah ya ce wala tulqu me?
To shine shi kuma sai na Umar yake gaya masa, ba shi labari yake cewa ai na guje wa ƙaddara Allah ne zuwa wata ƙaddara Allah. Saboda ga
Na'am. Na'am.
ka gani? To daga to kaga idan baka da hikima irin wannan ko baka da ilimi baka iya fassara kanka ba.
To. Na'am.
Ba za ka iya yaye wa kanka wannan duhun da kake ciki ba.
To.
Malam, jahilcin nan ba babban abu ne.
Gaskiya.
Babban abu ne. Su sabon manzo sallallahu alaihi wasallama ko da sun ga sabon abu daga wurin wani daga cikin su, suna riƙe shi, tuhume shi ina ya samo shi.
To. Sai sun san ilimin abin.
Saboda me? Sai sun san ilimin abu, sai sun san source ɗin daga ma ina abin ya zo tukuna, sannan su riƙe shi su fara kuma aiki da shi. Sai sun tambaye shi ma shin menene, a ina ka samu wannan abu?
To.
To kaga kenan malam, idan muka koma ɓangaren kamar yadda muke magana ce muka illiteracy, jahilcin nan abu ne wanda yake baya buƙatar ta'arifi, wanda sai an zo an ta magana an ta cewa kaza kaza, kowa ya san illolinsa, sai dai me kaɗan ƙara wayar da mutane akan al'amarin.
Na'am.
Haka ne ko ba haka ba ne?
Na'am, haka ne.
Kuma su masu ilimi Allah ya sauƙaƙe musu hanyar da za su samu aljanna ne.
To. Wato ilimin kansa.
Man salaka dariqan yaltamisu bihi ilman sahala Allahu bihi dariqan ila aljanna.
Na'am. Ɗariƙan. Na'am. To.
To kaga wanda yake jahili shi kuma zai ga ai kai an ce ba akwai azaba Allah kaza, an ce akwai kaza, an ce akwai kaza, ni kuma gashi kaza nake, kaza nake, kai anya kuwar amanan za ta zo mu. Sai ga yana mai yanke rahamar Allah da gare shi, yana yanke ƙauna ga me ya zalunci abin.
To. Ya jahilci abin. Tunda an ce wa rahmati wasi'at kulli shay, haka Allah ya ce.
Wasu at kullu shay wasu aktuba ya sa ya sa ya ya jahilci ta.
Ya jahilci rahama Allah. To.
Kuma Allah yana ga masa, yana faɗa, yana cewa la taqnatu min rahmatillah, la taqnatu min rahmatillah.
To. Eh.
To shi kuma sai ga tunda an ce eh kan ku yanke ƙauna daga rahmar Ubangiji, saboda an gaya masa cewa Allah yana da hawuya, yana da sakara, yana yi a lissafa masa kuma a dan bashi labarin abubuwan da ake ciki.
Wato kar ku yanke. Eh.
Shi yasa Manzo sallallahu alaihi wasallam ya hana irin koran mutane.
Shi musulunci ai jawo mutane ake, ana gaya musu abin da yake a ciki, sai mutum ya fahimce shi kuma sai ya fahimci, sai ya samu wancan ilimin, sai ya haɗa da wannan, sai ga Allah mai azaba ne, Allah kuma mai ni'ima ne. Domin ita aljanna samunta bai da wahala. Bai da wahala.
To.
Samun aljanna da kake gani, duk wannan abin da muke ta yi bai da wahala. Allah ne kawai zai yarda da kai akan wani aiki da zaka yi.
To.
Kawai sai Allah ya ce.
Wato a wajen Allah ba wani abu ne wahala.
Ba wani abu ba ne mai wahala. Har a wurin kan ma ba wani abu ne wahala, in dai har ka mai tawassuli da abubuwan da kake yi, kana turawa Allah subhanahu wataala ta.
To kamar misali ta wacce hanya za a iya bi a samu wannan ita aljanna ɗin?
Ita aljanna, malam, ba ga hadisin da ya zo ba, karuwa ta shayar da kare, kare fa ta shayar da shi kuma ta samu aljanna.
Da kake eh.
Kaga kenan ba a raina aikin alkhairi. La tahqiranna min al-ma'ruf shay'a walau an talqa akaka bi wajhin talik.
To. Eh. To.
Ba a raina aikin alkhairi komai kankantarsa, daidai da ka haɗu da abokinka kawai ka saka masa fuska, assalamu alaikum, assalamu alaikum, shimfiɗa fuska, ta fi shimfiɗa tabarma.
Shimfiɗa fuska. Kamar yadda Hausawa suke cewa ko?
Sosai ma kuwa.
To ka ga wannan karin magana ne wanda ya dace da daidai.
Wanda ya dace da wannan hadisin.
Hadisi.
Ai Bahaushe malam yana da basira, yana da hikima wurin azancin shirya.
Shi yasa na ɗan taɓo ɓangaren naka. Saboda fasaha ka dama na san ai ɓangaren ka ne.
Eh, ai Bahaushe yana da karin maganganu da dama waɗanda yake amfani da su wurin da za ga suna daidai da kwatankwaci na kamar hadisi da kuma addini.
Mm. Da addini. To.
Yanzu ga wannan daga ciki.
Wannan da muka kawo yanzu kenan.
Wannan wanda muka kawo yanzu.
Eh. To amma a kuma wasu a karin magana akwai gyara? Ba ma yanda za ake cewa an jifa ya wuce kanka.
Gangu ya faɗa kawai. Aga wannan ai ba musulunci ba ne wala.
To ka ga wannan
Ai shi musulunci ai ta'awun ne.
ba la yumina ahadukum ko?
Eh, la yula hatta yi bulaki ma yi nafsi.
Eh.
Ai shi addini ma gaba ɗaya shi taimake ta'awun ne tsakaninmu.
To.
Ka taimake ni in taimake ka.
Mm.
Ka taimake ni. Shi yasa ai nace a cikin magana ta nace ba a raina aikin alkhairi.
Mm.
Yasa masu iya magana suna cewa la tahqiranna la gari yanayi, ba a raina tsakuwa. Ma'ana ita tsakuwa, girman duwatsu da kake gani daga ƙaramar tsakuwa ya fara.
Na. To tana ƙarama har ta girma.
Da tana ƙarama, duk girman dutse da ka gan shi, a yadda masu iya magana suka ce ai daga ƙarama ya fara, daga hasa ya fara.
Mm. Mm. ‘Yar hasa ‘yar ƙaramar abun nan.
Ƴar hasa.
To sai ta girma, sai ta girma. Har ya kai ga yanda ake abun nan.
Sai ya kai da yadda ya kai.
To.
To shi yasa shi jahili zai ga ai saɓon Allah ma ba wani abu ba ne ba.
Shi a wajensa.
Shi a wajensa. Zai ga ai kawai ku wahal da kanku ma kuke. Ai wahal da kanku ma kuke.
Ikon Allah. Eh.
Ba shi ne irin masu bin wannan mazhabar ta Qur'ani ba kaɗai.
Eh, wanda muka yi maganar su kenan.
Wanda muka yi kaɗai su za su ga ai ka zauna maka ta yin sallah ma ai wahal da kanka kake.
To.
Ai kawai kai soft ɗinta.
Kamar yaya so?
A malam, idan ka tashi da safe kawai ga azahar, la'asar, magariba, kai shakka.
To.
Kuma in ka zaga raga ɗai tunda Qur'ani ai ba ce ga adadin ko inda za ka yi ba.
Sa aka aqimu salah.
Aqimus sala. Kuma daga cikin irin waɗannan jahila akwai wasu mazhaba ma na ji wai mazhaba kan wai a ƙane.
To kam. To.
Saboda mai ayar Qur'ani ya ce wa aqimus salata. To su yan mazhabar kam ne.
Mm.
Za a yi alwala kawai malam, ba a sallah.
Akwai wani labari da ka taɓa bani wata jiha a cikin jihohin Najeriya ɗin nan.
Eh.
Ka ce ka je wani gari yanayin menene dama eh.
Wannan labarin ne maka shi. Wannan wata ƙanwata ce.
Wanda ba sa sallah ne ko menene? Ka ga duk jahilci ne ya kai wannan.
Wata ƙanwata ce aka yi aure, auren da irin babin kitan kamar an gaji da yarinyar.
Na'am.
To yarinyar gurguwa ce. To sai ake neman mata eh sai ake neman mata irin mijin.
To ka gani ban san wannan ba.
Ka gane da zai aure ta. Shi kuma wani kawai yana zuwa ganin sai ya ce ai shi yana son ta, zai aure ta.
To an matsa ka ga ashe inda ya kamata iyaye su dinga bincike kenan da addinin mutum da abun nan ɗinsa da ɗabi'unsa.
A amma to tunda kaga a riƙa bincike da addininsa da komai da ɗabi'unsa, shi kuma zuwa ya garin. Ai da ya ji ana cewa shi kuma sai ce yana son ta. Zai aure tunda na kasa ba irin ta na kasa ce wadda ta kasa tafiya ba, tana da irin ɗan shingida nan, yawwa, sai ce shi zai aure ta.
To. Ɗan kaɗan eh. To.
Malam ya aure ta, aka kai yarinya shekara guda da wani abu.
Mm.
Ta zo haihuwa. To sai aka samu matsalar wani haihuwar da yarinyar ta yi, yaron ya mutu a ciki.
Subhan.
Sai haihuwar ta zo da matsala.
Mm.
Sai ƙanwar babarta sai ta tashi ta ce za ta je garin domin a sami yadda za a kawo ta cikin birni a yi aiki.
Ai aiki. To.
Malam da zuwan ta garin, azahar ta za ta yi sallah. Kowa ƴan gidan suka kama kallonta. A wannan me za ta yi, wannan me za ta yi? Sai da suka shigo cikin ɗaki.
A ina kenan?
A nan na Jigawa.
A'a, eh, misali ba garin nake so ka faɗa ba.
Na.
A ina gidan iyayenta ne aka dinga kallon ta ko kuma a can gidan?
Gidan da yarinyar take auren.
To.
Sai suka shigo cikin ɗaki, sai ke ce mata, "Ba ni da duma sallah." Sai ta ce, "Kai, mu ba a garin ba a sallah." Ba a sallah kamar ya? Ta ce, "Ai ba a sallah." Ta ce, "To wannan irin addini ce?" Wai addinin kam a lalle kam kuwa.
To.
To wallahi ni sallah ta zan yi. Daga nan suka dawo gida, aka san yadda aka raba aure. To daga cikin illar
To su me yasa ba sa sallar?
To ba an ce wa aqimu sala ba?
Oh.
Ai wa aqimu, ai kam kim, ka tsaya kawai ka kame.
Ka daina.
Ka daina kawai, in kai alwala shikenan kawai kai.
Au, kai alwala sai ka tsaya kai tafiya.
Ya kawai yawwa, in kai alwala kawai sai ka miƙe kai kam, kawai sai ka ci gaba da harkokinka. Malam, Jahilci malam ya wuce duk inda mai tunani ke tunani.
Kai ga jahilci kenan. Subhanallah. Jahilci illa ce.
Jahilci ya wuce duk inda mai tunani ke tunani. Idan za mu zo a wurin nan kana kawo illar jahilci sai mu kwana.
To, ikon Allah.
Sai mu kwana mana yi.
Duk da na ga lokaci ya ja, bai zo a cikin minti 5 ba, za ka ɗaure mana abubuwa kuma da kuma duba da ka kwararo bayanuka masu muhimman bayanuka inda za mu kwana a nan ba za su ƙare Kuma da kake faɗa.
Ba su kare. Zahiri kan ba su kare ba.
Eh, to a cikin minti 5, in Allah ya kama kuma lokacin za mu sake gayyato ka domin mu ɗora wannan maudu'i. To insha Allah za mu sake gayyato ka.
Masha Allah. Allah saka da
To insha Allah, eh, a cikin minti 5 da kuma dai kai ɗauraya da sauran.
A cikin minti Wato idan zan yi ɗauraya ga yawa ɗaya a cikin wannan, shi jahili mutum ne wanda ya jahilci ilimi na addini da ilimi na boko da ilimi na zamantakewar rayuwa. Domin waɗannan abubuwan gabaki ɗayansu suna ta'allaka ne da me? Da sanin yadda za ka bi ma'arif, yadda za ka gudanar da rayuwarka kansu. Saboda me? Shi sanin addini yadda za ka bauta Allah subhanahu wataala. Shi kuma sanin ilimin zamani yadda za ka mu'amalanta a cikin wannan duniyar da sauran al'umma. Yadda za ka samu abincinka, yadda za ka sami sha. Domin ka ji lahira ba mai tambayar ka shi. Sai dai a tambaye ka aikin da aka baka a cikin wannan aikin a karatun na zamanin da kai idan an ka samu aiki kenan. Sannan kuma abu na gaba shine ilimin rayuwa baki ɗaya. Ma'ana me rayuwar ma take tafiya. Ina ta dosa. Ina ne inda zan je, ina ne inda zan sa ƙafata. Shi yasa ake so idan kana cikin tafiya ka riƙa lura da ina kake sa ƙafarka.
To.
Malam, ina kake sa ƙafarka kuma ina ka bari, saboda me? Gobanka ta fi bayanka yawa. Kamar yadda Bahaushe yake faɗi ko? Gobanka ta fi bayanka, ma'ana abin da yake nufi a nan ba fa goban ba ce tafi yawa, saboda a yanzu ma kana iya mutuwa. A'a, goban ce kawai abun dubawarka, saboda me?
Na'am.
Ita ake so ka kyakkyawan ƙarshe.
To saboda ita waccan ta wuce kenan.
Ta wuce kenan, kuma ba za ta dawo ba.
An gama da wannan.
Ba ta dawo ba.
To.
Amma ta gobe tana nan, kuma goben baka sani ba za ka kai ba za ka kai ba. A'a, kawai inda za ka sa ƙafar taka ake so ka lura cewa lalle fa kai taka ka ɗora akan kusa ka huda ta.
To.
To lalle idan ka fahimci cewa shi jahilci babban ciwo ne, kamar yadda na faɗa, wanda ke samun wanda baya karatu. To lalle mutum idan ya sami irin bayanai na ilimoma da waye zai wanke ƙwaƙwalwarsa daga wannan. A nan ina nufin cewa ina shawartar 'yan uwanmu baki ɗaya da mu koma makaranta mu kama neman ilimi haiƙan har izuwa ƙarshen rayuwarmu, sannan shine za mu samu rabauta ta wannan ilimin da muke yi da kuma al'amuran rayuwarmu baki ɗaya.
Minal mahadi ilal lahadi ko?
Na'am. Wannan shine bayani na.
To masha Allah.
Allah ya datar da mu.
To masha Allah.
Allah ya saka da alkhairi. Allah kuma ya nuna mana wani lokaci, Allah ya kare mu daga cikin wannan zamani da muke ciki.
Masha Allah.
Allah kuma ya kare mu daga illar jahilci.
Na'am.
Allah kuma ya fitar da mu daga dukkanin fitintunu na duniya da na kabari da kuma na lahira.
Amin.
Allah muna roƙonka Allah subhanahu wata'ala, kamar yadda kace a roƙe ka, Allah muna roƙonka Allah ka yaye mana wannan hali da muke ciki na kunci da talauci da ƙamba, ya Allah, da dukkanin wannan ruɗani na wannan zamani.
Amin. Amin.
Allah, dukkanin wanda ya so ya cutar da mu Allah ka kare mu, Allah kuma ka shirye shi, in ba mai shiriwa ba ne Allah ka tseratar da mu da shi baki ɗaya.
Amin. Amin.
Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayhi. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na'am. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Jazakallahu khairan, muna godiya ƙwarai da wannan ziyara da girmamawa da aka yi mana a wannan tasha tamu mai albarka. Mun ji daɗi ƙwarai kuwa, kuma muna maka fatan alkhairi. Allah maɗaukin sarki Allah ya mai da kai gida lafiya. Allah maɗaukin sarki ya ba da lada ga dukkan wanda. Daga ƙarshe ma nake so in yi amfani da wannan dama akan addu'a da godiya ga wanda suke ba mu gudunmawa wajen yaɗa waɗannan abubuwa da muke kawo muku. Akwai tallafin wasu da gudunmawarsu da ƙarfafa mana gwiwa da suke. To suna nan, ba sai na ambaci sunansu ba. Muna musu godiya, Allah maɗaukin sarki Allah ya saka musu da gidan aljanna. Gaba ɗaya mu da su Allah ya sa aljanna ce makomanmu.
Amin.
Illar jahilci da fitintunin zamani, Allah ka kare mu. Sannan kuma muna ƙara sanar da ku cewa a ci gaba da bibiyan mu, a lokaci na gaba za mu sake kawo sabon malami. Kamar yadda muka gaya muku cewa wannan fa ƙungiya ta Da'awatul Haq ta haɗa manyan mutane, ta haɗa jajirtattu, 'yan gani gashenin addini suna da yawa, ire-iren su za ku yi ta ganin su, muna kawo muku har da 'yan wanda suke ɓangaren mata ma da sauransu. Muna nan za mu zo insha Allahu. Muna muku fatan alkhairi. Daga ƙarshe nake muku addu'a Allah ya dace da mu gaba ɗaya. Sannan kuma ina muku fatan alkhairi, Allah a ci gaba da bibiyan mu, sai kuma lokaci na gaba. Wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.